Fa kujerar sarkin Kano a halin yanzu tana rawa, domin fa gwamnatin Abba Gida ta waiwayo su. Domin a halin yanzu fa sun ce za su kawo ƙarshen faɗan masarautu da ake a jihar Kano. Sannan bugu da ƙari, sannan an ba wa mataimakin gwamnan jihar Kano fa wa'adi da ya maza zai sauka da kujerar sa ya resign, domin shi ma bai koma jam'iyyar APC ba. To ba na muku bayani dalla dalla ku gane abin da ke faruwa. Idan kula kai tsaye aka ba mataimakin gwamna izini da ya maza zai sauka da kujerar shi fa sabida bai koma APC ba. Kuma ko an muka ji gwamnatin Kano ta fito ta ce fa ta kawo ƙarshen faɗan masarautu a jihar Kano. Shin kun gane karatun ko kuma in fashe muku baki bayan baki? Abin ko da ya kamata ku lura da shi shine fa gwamnatin Abba Gida Gida yanzu fa in dai mutum bai koma APC tare da su ba fa cire shi suke, tsige shi. Mun gani su A'in Jafaru, mun gani manya manya su resigning, gashi nan sun ce mataimakin gwamna ya maza zai resigning shi ma fa in ba zai koma jam'iyyar APC ba. To kun ga kenan ɗaya daga cikin sarakunan nan akwai wanda ya iya koma jam'iyyar APC. Kun gane lissafin ko kuma ci gaba da baje muku? Ya kamata a ce kun gane. Wala labarin da ya tsakana fa an ce ɗaya daga cikin sarakunan fa ya iya yadda ya koma jam'iyyar APC, yana bayan Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wanda kuma shi ma so ake a cire shi in dai har bai koma jam'iyyar APC ba. Dan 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 dan, Kano she is very confused. To ba tambayar da kowa ke shi, me gwamnatin Kano suke nufi da cewa za su kawo ƙarshen faɗan masarautu? Domin kowa ya san asalin abun ayi martaba Sunusi ne akan kujerar sarki a jihar Kano. Wanda ba shine asalin an bari zan fara daga 2015 zamanin Ganduje kenan ko? Da Ganduje ya fa sai ya tsige shi ya mayar da Aminu Ado saboda mai martaba Sunusi Lamido sai yana sukarsa. Da Abba Gida Gida kuma ya dawo ya cire mai martaba Aminu Ado ya dawo da Sunusi Lamido Sunusi. Wanda yau kwanta mai martaba Aminu Ado ya ƙi fita da gidan nan ya koma gidan Nasarawa da ina ne fa ana so a cire shi, duk wani abu aka dinga yi. To daga nan za mu iya cewa ana fama rikici akan kujerar sarautar jihar Kano, wanda gwamnatin Kano take cewa fa Sunusi Lamido Sunusi shine halattaccen sarki a jihar Kano. To kuma kwatsam a yayin da suke ta mun tsige mutanen da ba su koma APC ba, sun ce mana fa za su tsige, suna so su kawo ƙarshen matsalar sarauta a jihar Kano. Shin kun gane karatu ko kuma in ƙara baje muku ne? Ba dai ku ji mutum sarki a bakina ba. Haka zalika shi ma mataimakin gwamna fa shi ma gashi an bashi wa'adi, an ci ko in ce sun bashi izini da ya mazan zai sauke so kai resign da kujerarsa. Ba mu dai ji abin da ya faru, amma muna zuba ido mu ga abin da zai faru. Babban abin takaici na shine gaskiya ba na so na ga ana mana wasa da sarautar mu, asalin mu ta jihar Kano. Domin sarauta masarauta gida ne na asalin kowane gari, bai kamata a dinga mana wasa da shi. Bai kamata a dinga shigo mana shi siyasa. Amma dai ku ga mu ra'ayinku a comment section. Ana samu dace.
Wani gwamna ya ce wai shi wahala yake sha, wai shi dan wahala ne, wai shi wahala yake sha da wannan kujerar ta mulki. To dan Allah ka sauka, kawa Allah ka sauka, ka je ka huta. Ya za ka ga shan wahala? A da Allah ka je ka huta. In ko baka huta ba, Allah ya raba ka da wannan wahalar a 2027, ya rabbul alamin. Tunda da yawa wahala kake sha, Excellency, kai dan wahala ne in ji ka. To Allah ya raba ka da wannan wahalar, ka je ka huta a cikin iyali kai ka ji daɗi. Allah ya raba ka da wannan wahalar a 2027, ya rabbal alamin. Ko a ci amin. Yawana yanzu wani rabul da kai reps wahala ka sha tsakaka da Allah lokacin da kai reps wahala ne tsakanin da Allah dai magana Allah ce muke yin ta a cikin masallaci. Lokacin da ake majalisa wahala ake sha? Ku ba noma kuke ba, ba faskare ba, ba dako ba, ba ku je da kawai ku turanci ku tashi. Gwamnan nan fa yana jiniya, yana convoy, yana cikin AC, yana da gata. Wai zai ce wai wallahi tallahi wahala ake sha. To ka sauka, sauka da kwata ka da biro yanzu na rubuta design, ka je ka huta. Wayanda suke shan wahala daga can suna design. A Turai sai ga an ce maka prime minister ya resign. A Afirka fa ba sa ina ba sa resign. Yanzu shugaban Kamaru yanzu yana neman wannan shekara 50 kan mulki. Kwanan nan ma an yi zaɓe, wai ya ci, wai ya ƙara ci, shekara 94. Shugaban Equatorial Guinea ya fara bayan shi ma kan mulki ya ke sauka. Duk wahala ce a sai ko da akwai Allah. Mu je karatu.
Lalata mana garinmu. Shi yasa wa'annan mutanen ba su ga girmansa ba, waɗannan mutanen ba su ƙaunace shi ba, saboda abin da shi yake ƙauna ba shi suke ƙauna ba. Ba za mu manta da gudunmawar da Alhaji Bashir ya bayar ba, kuma a nan unguwar Gandun Albasa kowa ya san abin da suke yi wajen kula da yara, matasa da marayu.
Abubuwa da yawa da Alhaji Bashir yake yi sai bayan rasuwarsa ma aka sani, kamar ɗinke-ɗinke da yake yi a cikin gidansa da kaya da ake bawa marayu kyauta, abubuwa da yawa na alkhairi. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Na tabbatar da yau Alhaji Bashir yana da rai, zai yi farin cikin ganin cewa an fara samun haske da canji, da kuma fatan cewa waɗanda suka ɗauki jagorancin Kano a yanzu za su yi ƙoƙari su ɗabbaƙa abubuwan da yake ta cewa ɗabbaƙa na dawo da martabar Kano da kare mutuncin malamanta da al'adunta da kuma kula da harkar ilimi da kula da harkar masu rauni waɗanda suke an daɗe ana danne musu haƙƙinsu. Allah Ubangiji ya sa shugabanninmu su yi koyi da hali irin nasa. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya da Kano da ƙasarmu gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya dawo mana da arzikinmu, wahalar da mutane suke ciki, Allah Ubangiji ya kawo musu ɗauki, ya kawo musu sauƙi. Muna godiya ƙwarai da gaske da aka ba mu wannan dama. Mu ne muku fatan alkhairi. Muna fata ku yi taron ku lafiya, ku gama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.